Ni ce nan bokararriya, shugabar bokararrun matan Northern Nigeria. Azzaluman maza, how far? Today I'm not gonna say much. I'm not gonna say nothing. All I want is for you to watch this video. Oh my God. Allah ya ma wannan malamin albarka. Saurari wannan video and then share your thoughts on the comment section. Yeah.
To, sai mu koma kan bokararrun mata. Ban sani ba ko akwai wanda ya taba jin wannan magana. Idan baka taba ji ba, akwai wasu mata musulmai yan arewa waɗanda suke kiran kansu bokararrun mata. Har suna da shugabanci, suna da shafuffuka a TikTok, suna maganganu akan yancin mace. Abin da yasa ya kamata mu yi magana akai, saboda na ga yadda malamai suka yi ta akan maganar Nafisa Abdullahi. To ai wannan ɗaya ce daga cikin su, ba ita ce babba ba ma a cikin su, ita karama ce a cikin su. Ba sai na faɗa maka sunan su ba, amma ka je ka yi bincike, zaka ga suna da shugaba ma wacce take kiran kanta bokararriya, shugabar bokararrun mata. Akwai wanda ya zo har gidana, ya zo yana complain akan cewa matar shi ta kashe aure, ta shiga wannan tsarin. Now, wannan matsala ta feminism za ta ba mu wahala mu musulmai 'yan arewacin Najeriya idan ba mu gyara asalin abin da ya kamata mu gyara ba. Abin da ya kamata mu gyara shine cin zarafin mace da ake yi da sunan addini a arewacin Najeriya. To mu fito mu faɗa da shi, ba matan da suka ce sun gaji da wannan cin zarafin ba. To ka ji wani sunan nasu, capacity, mata masu capacity. Ba cin zarafin ba su za mu faɗa da su ba, a mai faɗa da abin da yake sa matan mu suke bokarewa din, wanda yake ba Allah ne ya ce mi ba, ba annabinsa ba ne ya ce mi, mu ne muke yi don kawai samun sauƙin gudanar da mace a cikinmu. Ya kamata mu sani cewa a arewa ne fa za ka samu mutum yana da mata huɗu amma bai da kwakwarar sana'a. Tsakani da Allah, akwai ko babu? Majority mai mace hudun da bai da sana'a, to dan arewa ne. A arewa ne za ka samu mutum matarsa ba ta da wani katabus a wajen shi, illa iyaka ya mai da ita kamar sex machine, kamar na'urar jima'i ko kuma na'urar kyankyashe 'ya'ya, ta haifa masa 'ya'ya. Ana samu a wasu al'ummar ka samu mace kawai an mata kishiya ne saboda tana haihuwan 'ya'ya mata, a ce don me take haihuwan 'ya'ya mata, ta zama abin tsangwama. Amma yawansa a cikin arewa yana da yawa. Za ga mace tana wahala a ɗakin mijinta. Wannan duka ba addinin Musulunci ne ce ni ba. Don haka maimakon mu juya mu dubi waɗanda victims ne na irin wannan circumstance din, na san akwai waɗanda kawai fitsara ce, amma akwai waɗanda in ka duba shafukansu ka ga yadda mata suke comments, to za ka gane akwai mata da yawa waɗanda victims ne na zaluncin da ya faru da su a gidan miji. Ina tuna ɗaya daga cikin kalmomin da suke yawan faɗa: "Azzaliman maza, azzaliman maza." Shin akwai zaluncin nan ko babu? Ban ce maka mata ba sa zalunci a ɗakin aure ba, amma dai maza da yawa suna yi. In ka duba a arewa, mafi yawa maza ne suke zaluntar mata. Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu dawo mu faɗa da yawan aurace-aurace na ba gaira ba dalili da yake faruwa a arewacin Najeriya. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu, wajibi ne mu dawo mu faɗa da haihuwar 'ya'yan da ba ma tarbiyyar.
So in conclusion, I would like to add that ba wai fa mazan nan ba su san cewa ga manufan mu ba. They know. Ko kun taɓa gani azzalumin namiji ya accepting cewa yana da laifi? To because of zalunci ba za su taɓa nuna cewa abin da muke faɗa eh sai accepting cewa suna zaluntar mata, bari su gyara ba. No. Su suna ga kamar mata ba su da rights, ba mu kai ba, mu bai za mu yi challenge din su har ma mu zo mu yi winning. So gashi nan dai ya fito ya gaya musu gaskiya, even though sun san gaskiya. So mata, let's keep doing what we're doing. It's working, and I'm so excited. I'm so happy that I came across this video. Jaja, thank you for sending this video. Please share your thoughts on the comment section. And azzaluman maza, ya kuka ji da wannan video din? My name is Lubna Sali Michika. Mun bokari, mun bokari.